الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qulna habidu minha, muka ce ku sauko minha ay min aljannati, daga cikin aljanna, jami'an gabaki ɗaya. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriyata ta zo muku daga gare ni, kitabun wa rasulun shine littafin Allah wa rasulun da kuma manzo. To fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi hudaya shari'ata, fa amana bi, yayi imani da ni, wa amila bi ta'ati, yayi aiki wato ta hanyar biyayya gare ni, wala khawfun alaihim, to babu shayi a gare su, wala hum yahzanun, kuma babu damuwa gare su. Fil akhirati, al akhirah, bi an yarkudul jannata, shine da cewa za su shiga aljanna. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kafaru, wannan wanda suka kafirce wa Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika wa'annan ashabun nar, su ne ‘yan wuta, hum fiya khalidun, su masu dawwama ne fiya a cikinta, maki suna abadan, za su zauna a cikin wuta har abada, la yafnuna, ba za su ƙare ba, wala yakhrujuna, kuma ba za su fita daga cikin wutar ba, saboda sun ƙaryata Allah, sun kafirce ga Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata littafin Allah, sun ƙaryata janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Don haka waɗannan su ne 'yan wuta. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Na'am, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, ai auladi Yaqub, su ne 'ya'yan nan na annabi Yaqub. Allah ya ce uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'iman nan, ni'imata allati an'amtu alaikum, wanda na yi ni'imar ta gare ku, ai ala abaikum, ni'imar da na yi akan iyayenku, minal inja'i, ta tsiratar da su da aka yi daga sharrin Fir'auna, wa falakil bahari, da kuma keta ruwa da aka yi da su, wata zalilal gamami, da kuma lulluɓa wato girgije da aka yi gare su, wa gairi zalika, da wani wannan ma na ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya muku, bi an tashkuruha bi da'ati, shine ku yaba mata wannan ni'imar da aka yi gare ku, ku yaba mata bi da'ati, ta hanyar da'a gare ni. Wato su ana magana ne da su banu Isra'ila wanda suka zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda an sani lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, wato bayan muminai da suke cikin Madina, sai kuma su munafukai, to sai kuma su Yahudu, kamar su Yahudawa na Banu Quraiza da na Banu Qainuqa'a wanda ana tare da su a cakuɗe a cikin Madina, da kuma su Banin Nadir, da su Banin Nadir. To su ake gayawa, ake gaya wannan saboda shi yin ni'ima, wato yin ni'ima ga iyaye, to kamar yin ni'ima ga 'ya'yaye ne. Iyayensu aka yi wannan ni'imar, to shi sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarta su su gode wa ni'imar da aka yi musu. Yawwa, su yaba ta hanyar yin godiya ga Allah, ta hanyar da'a ga Ubangiji. Yawwa, shi Ubangiji ya ce cewa wa'aufu bi ahadi, Kuma ku cika da alƙawari na allazi ahadtuhu ilaykum, alƙawarin da na yi zuwa gare ku min al-imani bin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine alƙawarin da aka yi wanda shine a cikin littattafanku, shine na imani da annabi sallallahu alaihi wasallama. Ufi bi ahadikum, ni kuma zan, in ji Allah ya ce zan cika da alƙawarinku allazi ahadtu ilaykum, wanda ne alƙawari ne muku alƙawarinsa, minas sawabi alaihi bi dukhulil jannati, shine sakamako da zan yi ga akai da ku ta hanyar shigar da ku da zan yi aljanna. Wa iyaya farhabun, Allah ya ce ni kadai ne za ku ji shayina, ai khafu ni fi tarkil wafa'i bihi, ma'ana ku ji shayina a cikin rashin cika wato alkawari da shi wannan abun duna gari, ba wai wani na za ku ji shayi ba. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, ku ba da gaskiya bima anzaltu da abin da na saukan min alqur'ani na alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake mai gazgatawa ne da abin da yake tare da ku mina taurati na at-taura, bi muwafaqatihi lahu fit tauhidi wan nubuwati, saboda dacewar da yi da altaura shi wannan alqur'ani a cikin sha'anin tauhidi, yadda attaura ya zo da tauhidi, littafin ko da kaɗaita Ubangiji da kuma bayanin annabi sallallahu alaihi wasallama, haka shi ma alqur'ani ya zo da wannan. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku ka zamo daga cikin ahlul kitabi, ku zamo farkon wanda za su kafirce da shi, la'anna khalafakum taba'an lakum, domin wanda suke mamayanku masu bi ne gare ku, fa ismuhum alaikum, dan haka sai ya zama laifinsu kuma yana kanku. Na'am. Wala tashtaru bi ayati, dan haka wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku musanya bi ayati da ayoyina allati fi kitabikum, wannan wanda suke cikin littattafanku, min na'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, na siffar annabi sallallahu alaihi wasallama, samanan kalila, ku musanya su da wani uwabi wanda yake kalilan, wani dan tamani wanda yake dan ƙarami, ya zama kun musanya shi, yawwa, da wani dan tamani wanda yake na duniya. Ma'ana kada ku ɓoye irin siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama da suke cikin littattafanku domin sun san su. Yawwa, Ubangiji yana domin sun san annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa iya ya fattaku, ni kaɗai za ku ji shayi fi zalika a cikin wannan duna gari, ba wai wani na ba. Shine yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yawwa, wanda aka ba su littafi sun fahimci annabi, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kama ya'rifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴayensu. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wala talbisul haqqa, kada ku cuɗanya gaskiya bil baɗili da ƙarya. Gaskiyar da ya zama an saukan muku a cikin littafinku ya zama kun cuɗanya ta bil baɗili da ƙarya, allazi taftarunahu, wannan ƙaryar da kuke ƙirƙirarta. Wa taktumul haqa, haka nan kada ku ɓoye gaskiya. Ma'ana na atin nabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar na ita ce siffar annabi wadda take cikin littafinku. Wa amtum ta'lamuna, alhalin cewa ku kun sani annahu haqqun, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, daga bayyanarsa kun san cewa gaskiya ne. Sai Allah ya ce wa qimus salata, kuma ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma arraki'ina, ay sallu ma almusallina, ku yi sallah da masu yin sallah, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabi, ku yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa. Na'am.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Wannan zalafi ulama'ihim, wannan kuma aya ta sauka ne a cikin su malaman Yahudu. Wa kanu yaqulu li aqrabaihim, sun kasance suna faɗa ga wanda suka makusantunsu musulmai, usbutu ala dinin nabi sallallahu alaihi wasallama fa innahu haqqun. Sai su dinga ce da su ku tabbata kan addinin annabi, addinin manzon Allah gaskiya ne, su kuma sun ƙi bin addinin. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yake cewa a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu kwa dinga umartan mutane bil birri, wato da abu mai kyau shine imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, watan sauna an fi sakun ko kuma ku dinga watsi da kawunanku, tatrukuna ha fala ta'muruna ha bihi, ku dinga watsi da kawunanku, bala ku dinga horar kawunanku da wannan aikin kirkin ba, shine imani da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa antum tatluna alkitaba, alhalin ku kuna karanta at-taura, wa fi halwa idu, alhalin a cikin at-taura kun tabbatar akwai narko, alama khalafatul qawl absa, wato sabanin faɗi da kuma aiki, kun tabbatar da haka. Afala ta'qiluna su a fi'ilukum, yanzu ba za ku hankalci mummunan aikin nan naku ba, fatarji'una, ku juyo ga barin wannan mummunan aikin naku. Haka suke, sai su dinga in sun zo wanda suke aminansu daga cikin musulmi, sai su dinga umarta su da su tabbata wato akan aiki kan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma sun yi imani. Wannan kuma ya jage jassa har izuwa kamar malamai, a ce malami shi ya yi horo da kyakkyawan aiki, shi kuma ya ƙiyinsa, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, zai zama aikin Yahudi kenan. Yawwa, su yi umarni, sun san manzon Allah gaskiya ne, sun san gaskiya ne, za su faɗa ma su ce annahul haqqu, su dinga umarni da a tabbata akan musulunci, amma su kuma sun ƙi. To saboda haka ko shi yasa yake da narko, ko da malami ne, wato a ce ya dinga umarni da kyakkyawan aiki shi baya yi, to akwai haɗari a cikin wannan. Shine kaga hadisin Imam Bukhari, hadisin Ammar bin Yassar, yake cewa idan a cikin wuta sai a jeho wani cikin wuta, sai yake nan ya duri finnari kama ya duri himaru, sai ya dinga kewayo a cikin wuta kamar yadda jaki yake yin kewayo. Ɗan wuta sai su taru su dinga cewa kai, wannan ba wani ba ne me ce mana a duniya mu yi kaza, mu dinga kyakkyawan aiki, mu yi kaza. Sai ce i shi ne. Sai ce ai ina umarta ku, ni kuma ba na yi, ina umarta ku, ni kuma ba na yi, sannan kuma ina hana ku gabarin wato mummunan aiki, shi kuma sai ce shi kuma yana yi. To wannan aikin Yahudi ne wanda ba a so musulmi kuma ya siffantu da irin wannan aiki. Wasta'inu bis sabari.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu bis sabari ai utlubul ma'unata ala umurikum bis sabari, ku nemi taimako akan lamuranku bis sabari, ta hanyar yin haƙuri. Shine alhabsu lin nafsi, shine tsare mutum ya tsare kansa alama ta karau absa abin da take yi, wasalati da kuma sallah. Nan wajen ya kawo sallah ne saboda girman sha'aninta, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abu Dawud, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza hazabahu amrun badara ila salati. Idan wani abu ya taso shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai gaggawa izuwa sallah. Wa innaha, haƙiƙa ita sallah, lakabiratun, ma'ana mai nauyi ce, illa alal khashi'ina, sai ga wanda suke masu wato kaskan da kai ga Ubangiji, masu sunkuya Ubangiji, masu sunkuyawa zuwa ga tsarin Ubangiji. Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ya ce wa'annan su ne wa'annan ya zunnuna da suka sakankance annahum cewa su mulaqu rabbihim, Masu haɗuwa da ubangijinsu ne bilbasi, wa annahum kuma suka kaskankance cewa su raji'una ilaihi, masu komawa ne zuwa ga Ubangiji, fil akhirati al akhirah, fa yujazihim, Ubangiji kuma zai saka ya musu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar nan da na yi a gare ku, bishukuri alaiha, ta hanyar godiya akan wannan ni'imar, bi da'ati, da da'ata, wa anni faddaltukum, haƙiƙa ni na fifita ku, ai aba'akum, ma'ana na fifita iyayenku, alal alamina, akan wato alami zamanihim, akan al'ummar zamaninsu. Yawwa, kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran su banu Isra'ila da su tuna su dinga godiya kan ni'imar da aka yi musu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son godiya. In yi ni'ima gare ka yana son godiya. Shi yasa zaka can wani wajen yana cewa kuma wa zakirhum bi ayyamillahi, ka tunasar da su wato da kwanakin ni'ima na Ubangiji. Shi yasa wato mu musulmi babu ni'ima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana irin ni'imar bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake faɗa a cikin sura Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Babu ni'imar da Ubangiji ya mana irin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa lalle tana buƙatar wannan ni'ima ai muƙabala gare ta da godiya. Amma kuma babu godiyar da tafi ni'imar da Ubangiji ya ma ka sarrafa ta cikin bin Allah. Yanzu mu al'umman musulmi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu manzon Allah, babbar godiyar da za mu yi shine wato ya zamo mun sarrafa kulliyanmu zuwa biyayya ga annabi. Bayan godiya da harshe, to idan an gani, in an ganka, a ga cewa akwai godiya a tare da kai, shine sarrafa wato gabanka, ko in ce kulliyarka, zuwa ga Allah, ka sarrafa zuwa ga Allah. Yawa, duk ni'imar da Ubangiji ya ma, to ka sarrafa wannan ni'imar ta hanyar godiya zuwa gare ta. Idan Allah ya sa kana ji da ƙuruciya, to kai amfani da ƙuruciyarka wajen godewa Allah. In tsufa ya zo maka, sai Ubangiji sai jibinci lamarinka. Idan wani arziki Allah ya ma, to ka sarrafa ta zuwa ga da'ar Allah, shine babbar godiyar da za ka yi. Idan Ubangiji da ya ma ji, ya ma gani, to ka sarrafa duk wannan ni'imomi ne, ka sarrafa su wajen biyayya ga Allah. Kar ya zama Ubangiji ya ma wata baiwa, ya zama kuma ka sarrafa wannan baiwar zuwa ga saɓon Allah, to zai zama sai ya zama kuma kaga baka gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Na'am. Wattaqu yawma.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wattaqu ay khafu yawman, ku ji shayin wani yini, la tajzi fihi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta amfana wata rai. Wa yawmal qiyamah, shine rana alqiyama. Wala tuqbalu minha shafa'atun, haka nan ba za a karɓi wata alfarma minha daga wata rai ba, ai laysa laha shafa'atun. Yawwa, wala yukhadhu minha adalun, haka nan ba za a karɓi wata fansa minha daga gare ta ba. Wala hum yunsaruna, haka nan kuma su ba za a taimaka musu ba, shine ba za a tsare su daga azabar Ubangiji ba. Na'am. In kaga wata rai ta amfani rai, wato sai da imani tukunna. Amma in ba imani, wani abu ba zai amfani wani abu ba. Yawwa, amma inda imani, domin ya tabbata a cikin hadisi, wato mumine suna yin ceto, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim da Imamun Nisa'i, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Mazala yake cewa ma majadalatu ahadukum li sahibihi, wato irin jayayyar da 'yan uwanku suke yi a nan duniya da 'yan uwa, mutum da yi da ɗan uwansa, ya ce bai kai irin jayayyar da mumine za su yi da Ubangiji a ran tashin alkiyama ba.
Bacin yan aljanna sun mun shiga aljanna insha Allah, yan wuta kuma sun shiga wuta. Su yan aljanna nan sai su ce wai Allah, rabbana ihwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yahajjuna ma'ana wa yusumuna ma'ana kad adkhaltuhum an-nar. Ubangiji, yan uwanmu tare muke sallah da su, tare muke hajji da su, muna azumi tare da su, Allah kuma ka shigar da su wuta. A cikin nassin hadisin Musulmi da Imamun Nisa'i, manzo Allah sai ce izhabu fa aharju man arabtum minhum, ku je wutar, duk wanda ku san shi ku fito da shi daga cikin wutar. Kaga alfarma kenan, amma kuma sai da imani. Yawwa, sai da imani. Yawwa, amma in babu imani mutum yana kan haka kafirci, to wata rai ba ta amfana wata rai. Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wazkuru izna jenakum, ku tuna a yayin da muka tseratar da ku, ai aba akum, ma'ana muka tseratar da iyayenku, sai aka ce su aka tseratar. Wal khitabu bihi wa bima ba'dahu lil mawjudina fi zamanin nabiyyina. Shi wannan khitabar da wanda yake bayan wannan ana yi ne ga su Yahudu da suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin inin ni'imar da aka yi ga iyayensu, tazkiran lahum bi ni'matillahi ta'ala, ana tunatar da su ni'imar da Ubangiji ya musu, liyu'minu, dan su imani. Ubangiji ya ce izina je kun a yanda muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da mutanensa, a yanda su munakum wa yuziqunakum, suke ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba, ashuddahu shine mafi tsananin azaba. Yuzabbihuna abna'akum, da suke yayyanka ƴaƴayenku almauludina, wanda aka haifa, wa yastahayuna ay yastabquna nisa'akum, kuma suke wanzar da ƴaƴayenku mata. Liqauli ba'd al-kahanati, saboda akwai shashin bokaye da suka ce, wato suka gaya wa shi Fir'auna cewa akwai wani abin haihuwa da za a haifa a cikin Banu Isra'ila, shine sababin tafiyan mulkinka. Shi ku an ce Fir'auna wani mafarki yayi, ya mafarki, wato sai ga kamar wata wuta ta taso daga Baitul Maqdisi, ta zo duk inda wani wato kibdi yake gabaki ɗaya ta je ta gama da su, amma ba taɓa Banu Isra'ila ba. To wannan yasa ya tambayi su boka, suka ce lalle akwai abin haihuwar da zai zo, shine zai yi sababin tafiyan mulkinka. To wannan ne ya sanya shi kuma shi kenan sai ya zamo duk wanda aka haifa in dai namiji ne sai a kashe shi, idan kuma mace ce sai a wannan sai a rabu da ita. To Allah gwani ne, sai gashi abin da yake tsoro din kuma shi ya rene shi a gidansa kuma ya tashi. Yawwa, shine ya ce wa fi zalikum, a cikin wannan azaba ko ku wannan tsoratarwar da aka yi muku, bala'un, akwai jarraba ko ku yin ni'ima, azimin, wadda take mai girma, min rabbikum, daga Ubangijinku. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Haka nan dai Ubangiji yana faɗa ni'imomin da ya ga su Bani Isra'ila. Ku dai tuna iz faraqna bikum al-bahara, a yayin da muka keta ruwa, bikum, da sababinku, saboda ku muka keta ruwa, hatta da khaltumuhu, har kuka shiga ruwan, haribina min aduwukum, kuna masu gudewa maƙiyanku. Fa anjaynakum, Allah ya ce sai muka tseratar da ku minal garaki, daga dilmiyewa. Wa a garqana ala fir'auna, muka dilmiyar muka nutsar da Fir'auna, shine qaumahu ma'ahu, mutanansa a tare da shi. Wa antum tanzuruna, alhalin ku kuna gani, ilan dibaqil bahara alaihim, zuwa haɗewar ruwan a tare da su. Ku gashi mun keta ruwan mun haye da ku, su kuma sun to ruwan ya haɗe da su, duk kuna ganin wannan abin da muka yi muku. Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Nan wa izwa adna Musa, ku tuna A yayin da muka yi alkawari da Annabi Musa 40 lailatan, wato yayin karewar dare 40, nudi inda in ƙiba'i har Taurata, yayin karewar wannan dare 40 shine kwana 40, za mu bashi attaura lita'amalu biha, domin ku yi aiki da ita. Sun matakhattumal ijila, sannan kuma bayan ka sai kuka riki ɗan maraƙi alladhi sagahu lakum Samiri ilahan, sai kuka riki ɗan maraƙi wai Ubangiji wanda wani Musa Samiri ya sassaƙa shi gare ku, min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa, ai ba'da zahabihi ila mi'adina, bayan tafiyarsa zuwa a alƙawartanmu inda Ubangiji ya alƙawari zai munaja shi da shi, bayan da bisa kuma shi kenan shi wannan Musa Samiri sai sassaƙa muku ɗan maraƙi. Shi kenan ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Wasu ya ce wannan shine Ubangijinku, shi ma Musan wannan ne Allahnsa, wal iyazu billah, subhanallahi. Wa antum zalimuna, alhalin ku kuna masu zalunci, bittikhadhihi, da rukon wannan ɗan maraƙin, liwadi kuma ibadata fi gairi mahalliha, saboda kun ɗauki ibada kun ajiye ta a ba mahallinta ba. Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Sun ma'afauna ankum, sannan muka zo wato afauna ankum mahauna zunubakum, muka shafe zunubanku, min ba'd zalika, bayan wannan rukon ɗan maraƙin da kuka yi, la'allakum tashkurun, ko cewa ku za ku gode wa ni'imarmu da muka yi a gare ku. Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Na'am, mujin.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa iz atayna Musa alkitaba, haka dai ku tuna a yayin da wato muka ba Annabi Musa alkitaba, shine at-taura, wal furqana, a dafa tafsirin kenan, ma'ana wanda yake littafi wanda yake mai rabewa tsakanin gaskiya da barna, ya rabe tsakanin abin da yake halal da haram, la'allakum tahtaduna bihi, ko cewa ku za ku shiryatu da wannan littafi, min dalali, daga bata. Wa idh qala Musa, a yanda Annabi Musa ya faɗa li qaumihi, ga mutanansa, allazi abudul ijla, wannan wanda suka bauta wa dan maraƙin nan, ya qaumu, ya ce ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, haƙiƙa ku kun zalunci kawunanku, bittakhazukum al-ijla ilaha, ta hanyar riƙon ku ɗan maraƙi ya zama Ubangiji. Fatubu ila bari'ikum, dan haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku, shine khaliqukum, min ibadati, daga wannan bautar da suka yi. Faktulu anfusakum, dan haka ku kakkashe kawunanku, liyaqtulal bari'u minkumul mujrima, duk wanda yake kubutacce zai zamo zai kashe wato mai laifi, ya kashe mai laifi wanda yake mai laifi. Zalukum, ai wannan kisa, khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku, inda bari'ukum, a gurin Ubangijinku. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sako musu da wani girgije, yawwa, baƙin girgije, dan kar wani ma ya zama yana duban wani a tsakaninsu. Shikenan duk wanda ya zama ya yi bauta daga cikinsu na ɗan maraƙin nan, shi aka dinga kashewa, suka dinga kisa, suka dinga kisa a cikin wannan. An ce sai da aka kashe kusan mutum 70,000 a cikinsu. Fataba alaikum, daga baya kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala qabila taubatukum, ya zo ya karɓi tubanku. Innahu, haƙiƙa Ubangiji, huwa tawwabu, shi mai karɓar tuba ne ga bayansa, arrahimu, kuma mai jin ƙai ne. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Don haka to daga nan ne Annabi Musa Ubangiji ya wahayi zuwa gare shi Cewa ya ɗebi mutum 70 daga cikin mutanensa, daga cikin waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙi ba, ya umarci su da yin tsarki, su tsarkake jikinsu da tufafinsu domin ya tafi da su inda yake munajati da Allah, domin su je su nemi su yi hanzari su tuba ga Ubangiji akan wannan bautar ɗan maraƙin da suka yi, kuma su nemi tuba gurin Ubangijinsu. Don haka Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa ya tafi da su zuwa Ɗur. Malamai suka ce su ma da suka je Allah sai musu kashafi, suka ci wannan zancen na zati, Allah ya buɗa musu suka ji wannan. To shi ne bayan sun je sai suke sai bayan sun je shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan wajen yake cewa iz qultum, ku tuna a yayin da kuka ce wa qad kharajtum ma'a Musa, alhalin kun fita da Annabi Musa domin ku yi hanzari zuwa gurin Ubangiji, min ibadatul ijli, daga wannan bautar dan maraƙin, wa sami'tum kalamahu, kuka ji zancen Allah, kuka ce ya Musa, ya Musa, lan numina laka, ai ba za mu ba da gaskiya da kai ba hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga ubangijin kuma kuru-kuru. Bayan duk wannan abin da suka gani kuma suka ji, ko kuma suka ce ba za su imani da Allah ba sai sun ga Allah kuru-kuru. Fa ahazarkum sayiqatu, dan haka sai tsawa ta kama ku, shine as-sayhatu, fa mutum, sai kuka mutu, wa antum tanzurun, alhalin ku kuna kallon ma halladukun abin da ya sauka gare ku. Summa ba'asnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce summa ba'asnakum, sannan kuma sai muka rayar da ku min ba'd mautikum, bayan kun mutu, bayan mutuwar taku, la'allakum tashkuruna ni'matina, bayan cewa tabbas ko cewa ku za ku gode wa ni'imanmu. Saboda haka an ce shi annabi bayan da suka mutu suka nemi ganin Allah, bacin sun mutu din, an ce Annabi Musa kuma shikenan sai kuma ya dinga roƙon Allah, ya dinga roƙon Allah, yana roƙa, ya ce rabbi law shi ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atulikum bima fa'ala sufaha'u minna. Yanzu Ubangiji da kaga dama ai da ka kashe su tun kafin nan wajen, kada in koma kuma a dinga cewa kuma na je na kashe mutane na. An ce daga ne dinga roƙon Ubangiji, Ubangiji kuma sai rayar da su. Na'am, wazalna alaikum al-gamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Duk wannan Ubangiji yana faɗan irin ni'imar da ya ga su banu Isra'ila. Ya ce wazallanna alaikum gamama, muka lulluɓa girgije gare ku, ai satarnakum bis sahabi, muka wato lulluɓe ku da girgije arraqiqi wanda yake siriri, min har shamsi, daga zafin rana, fitihi, a lokacin kuna cikin tihu. Wa anzalna alaikum manna, muka salkon muku da darba, wasalwa, wato da soyayyu, wato na tsuntsaye, fihi, a cikin tihu. Kulu, muka ce kulu, ku ci, min ɗayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, amma kuma kada ku ajiye shi. Don haka fa kafarun ni'imata, sai suka butulce ni'imar da aka yi musu, sai suka dinga ajiye bacin an ce kada su ajiye shi. Wa ma zalamuna bi zalika, Allah ya ce ba su zalunce mu da wannan ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawai sun kasance kawunan su suke zalunta. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wato shi a cikin tihu lokacin bayan an halakar da Fir'auna, sun zo sun yi bautar ɗan maraƙi, Ubangiji ya karɓi afuwarsu, Ubangiji ya umarce su da shiga Baitul Maqdisi, da su shiga Baitul Maqdisi, wanda kuma an sani akwai Jababirawa a nan, su ne Falastini kenan, a Falastinawa. To.
To kaga a lokacin sai suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila. Suka ga Annabi Musa, suka ce su ba za su shiga ba bayan duk wannan ni'imomin da Ubangiji ya musu, an ce su shiga, suka ce su ba za su shiga ba. Ƙarshe ma suka ce wa Annabi Musa, ka tafi kai da ubangijin na ka je kai yaƙin, inna hauna qa'iduna, mu muna nan a zaune. Yawwa, to a cikin tihu din ne an ce sai da suka yi shekara 40, idan sun tashi da daddare suna tafiya suna ganin kamar bai fi aini bai yan farasuhu ba, amma sun je sai gan sun dawo farko. Haka suka dinga suka ɗau wannan lokacin a cikin tihu, wanda kuma a ciki ne Ubangiji ya sauko musu da wannan mannu ɗin da kuma ita salwa, aka sauko musu da darba. An ce ita mannu ɗin kamar zuma take, yawwa, ita kuma salwa ɗin kamar yadda ya zo shashin masu tasiri sun ce wato kamar soyayyen tsuntsaye ne, wasu sun ce haka ake saukan musu da shi daga sama soyayyen, wakila gairu zalik, wasu kuma sun faɗi wannan. Shine ya zo a cikin hadisi maza Allah yake cewa alkam'atu minal manni, ya ce wa ma'uha shifa'un minal aini. To haka suka ɗau lokaci a cikin tihu. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz qulna lahum, a yayin da muka ce da su ba da khurujihim min tihi, bayan fitarsu daga cikin tihu, wanda Annabi Haruna a cikin tihun nan Allah ya karɓi ransa sai da ya rasu, sannan daga baya shi ma Annabi Musa shi ma Ubangiji ya karɓi ransa a cikin tihu. Udkhulu hadhihi alqaryata, ku tuna a yayin da muka ce ku shiga wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi aw Ariha, fakulu, ku ci minha daga cikin ta haisu shi'tum, duk inda kuka so, ragadan, ku ci abin da yake wasi a mayalwaci, la hajara fihi, babu tsari a cikinsa. Wadkhulul baba, ku shiga ƙofar ta, sujjadan, kuna masu yin sujjada da Allah. Wa qulu, ku dinga cewa hibbatun, wato a saryan mana da kurakuranmu, nagafir lakum, Allah ya ce sai mu gafarta muku kurakuran naku, haɗa ya kun wasana zidul musinina, kuma da sannu za mu daɗa wanda suke masu kyautatawa da ɗa'ati, da ɗa'ar Ubangiji za mu ƙara musu sawaban sakamako. Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Fabaddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum, wa'annan wanda suka yi zalunci daga cikin su, dan haka sai suka musanta, wato suka canja wani faɗin ba faɗin da aka gaya musu ba. An ce su shiga suna masu sujjada, suna masu roƙon Ubangiji ya saryan musu da kurakuransu, amma su suka ce habbatin fi sha'aratin wa dahalu yazhafuna ala astahihim, sai suka shiga kuma suna jan gindinsu, suna jan duwawukansu akan ƙasa maimakon su yi sujjada. Fa anzalna ala allazina zalamu, Allah ya ce sai muka saukar da rizan azaba ala allazina zalamu, ga wayannan da suka zalunci, wato muka saukar musu da azaban shine annoba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda sababin fasikansun su fita daga cikin da'ar Allah. Na'am. Fa halaka minhum fi sa'ati 70,000, an ce a cikin sa'a ɗaya sai da kusan mutum 70,000 suka mutu daga cikinsu. Na'am. Au aƙalla ko kuma fi karanci daga haka. Na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ka tuna a yayin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa, wa qad adishu, a yayin da suka yi kishi, fitihi, a cikin dai tihu ɗin nan, fa qul nadrib bi asaka alhajara, sai muka ce ka biki alhajara, dutse, bi asaka, da sandanka. Shine nan shi al-mufassir yake cewa wallazi farra bi sawbihi, shine wannan dutsen nan da ya gudu da tufafinsa, yadda ya zo cikin ruwayar Imam Sahihul Bukhari. Kaga su Banu Isra'ila sun kasance suna su ba su damu da rufe al'aurarsu ba, su Yahudu ba su damu da rufe, haka suke yi komai al'aurarsu a buɗe. To saboda haka shi kuma Annabi Musa ya kasance sitiran mai yawan suturce jikinsa ne. Saboda haka sai suke cewa Annabi Musa innahu adara, mai kayan maza ne. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kishin annabinsa, sai suka dinga faɗa haka.
To sun ce annan Musa, yadda ya zo cikin sahihi, annan Musa ya je zai yi wanka, ya shiga makewayin da zai wanka, ya ɗauki tufafinsa ya ajiye akan dutse. An ce sai dutsen nan ya fito ya dinga gudu da tufafin annan Musa. Annan Musa sai ya fito yana ya hajaru saubi, ya kai dutse tufafi na, kasan annabin Allah, kai dutse tufafi na, ya je dinga dukan wannan dutsen. An ce daga nan ne sai suka fahimci cewa ashe abin da suke yi wa Annabi Musa na cewa adara ne, wannan ba haka ba ne, saboda shi duk annabin Allah cikakken halitta ne da shi. Yawwa, duk annabin Allah cikakken halitta ne da shi, balantana shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda shine mafi cikarsu, mafi kyawunsu. Yawwa, to da haka fa qulna rabbi asaka alhajar, muka ce ka bugi dutse bi asaka da sandanka, ko wannan dutsen ne ko kuma wani ne, Allahu alamu. Fanfadar min husnata asharata aina, ya ce sai idaniya 12 ta kece minhu daga wannan dutsen, da adadin asbaɗi, da adadin 'ya'yan annabi su 'ya'yan annabi Yaqub su 12. Kad alima kullu unasin mashrabahu, kowace kabila daga cikin wato su jikokin asba'u 'ya'yan annabi Yaquba sun san mashrabahu wajen shan su. Hikima a cikin haka, saboda a lokacin suna da yawa, don haka a jikin dutsen nan sai gashi wato gida 12 ruwan ya kece dinga tsatsafa, kowane dangi sun san wajen shan su. Kana alama kullu unasun mashrabahu, Allah ya ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Wala ta'asu fil ardi mufsidina, kada ku yi barna fil ardi a ban ƙasa, fil mufsidina, halin kasance ku masu barna. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa iz qultum ya Musa, ku tuna a yayin da kuka ce wa Annabi Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ai mu ba za mu yi haƙuri akan nau'in abinci guda ɗaya ba. Wa huwal mannu wassalwa, shine wannan darba, shine almannu wassalwa da wannan soyin tsuntsayen. A ce kullum abinci ƙwaya ɗaya. Fad'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana shay'an, ya fitan mana da wani abu mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirar da shi. Ka ji fa darɓafa kamar zuma da nama Ubangiji yake saukan musu, amma suka ce su ba za su yi haƙuri da wannan ba. Suka roƙi annan Musa da ya roƙa musu Ubangiji ya fitan musu daga abin da ƙasa take fitarwa. Min baƙaleha, shine wato daga wato kamar mabubbuka ƙasa masu yaɗo a ƙasa, waƙi sa'iha, da irin su kulubutu, wa fumiha, da irin su tafarnuwarta, wa adasiha, da irin kamar dangi na wake na wakenta, wa basaliha, da kuma albasarta. Ƙala lahum Musa, annan Musa ya ce da su, a tastabdiluna allazi huwa adana bil lazi huwa khairun, yanzu kwa dinga musanya abin da ya ce yake adana mafi kaskanci da abin da yake shine mafi alheri, shine mafifici. Kwa karɓi abin da yake wato ku dinga musanya abin da yake kaskantacce, ku musanya shi da abin da yake wanda yake mafifici. Fada Allahu ta'ala, dan haka fada Allah, dan haka Annabi Musa sai roƙi Ubangiji. Qala ta'ala, Ubangiji sai ya ce ihbidu ay inzulu misran min al-amsari, Ku sauka a wani birni daga cikin birane, fa inna lakum fihi ma sa'altum, haƙiƙa abin da kuka roƙa ya tabbata gare ku fihi a cikin wannan garin minan nabati na tsirran. Wa duribat alaihim zullatu ubangi wal maskanatu, aka sanya musu wato kaskanci, wato wulaƙanci, wal maskanatu da kuma kaskanci. Shine nan ya ce asar faƙari, wato alama ta talauci, tsananin buƙatuwa. An ce ku duk inda gansu ko a yau, ko da irin wadatar da take hannunsu su Yahudu, za ga akwai alamun wannan kaskancin a tare da su, wannan zulludin da Ubangiji ya sanya musu. Wa ba'u, kuma suka jiyo bi gadabin minallahi, da fushi daga Ubangiji. Zalika, wannan azzullatu wal maskanat da aka dora musu, wal gadab da kuma fushi da suka samu daga Ubangiji, bi annahum, sababinsa cewa su kanu sun kasance yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafircewa ne da ayoyin Ubangiji, wa yaktuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawan Allah, ka Zakariya, kamar annabi Zakariya, wa Yahaya, da annabi Yahaya da suka kakkashe su. Dan ya tabbata an ce a rana ɗaya sai da suka kashe kamar annabi 70 bigairul haƙƙi, ba tare da wani haƙƙi ba, zulman sun yi haka ne kawai don zalunci, bayan duk wannan ni'imomin da Ubangiji ya musu. Zalika, wannan bima asau, saboda wato bima asau wa kanu ya taduna, saboda wato saba wasu ga Ubangiji, wa kanu kuma sun kasance ya taduna, suna ƙetare iyaka fil ma'asi, a cikin saban Allah. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, haƙiƙa wannan da suka yi imani, bil anbiya'i, da annabawa, min qablu, tun kafin, wallazina hadu, da wanda ya zamo wato hadu, wato sun kasance, wallazina hadu su ne yahudu, wanda suka zamo suna kan addinin yahudanci, humul yahudu, su ne yahudu, wan nasara, da kuma nasara, wasabi'ina, da kuma sabi'awa, wato da'ifatun minal yahudu, wata jama'a ce daga cikin Yahuda, awin nasara ko kwa nasara. Man amana minhum, wanda suka yi imani daga cikinsu, suka yi imani billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, fi zaman nabiyina, a zamanin wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wa amila salihan, kuma wanda ya aiki nagari daga cikinsu, ai bi shari'ati, da shari'a annabi sallallahu alaihi wasallama, falahum ajruhum, dan haka sakamakon ayyukan nasu ya tabbata gare su, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu shayi a tare da su, wala hum yahzanuna, kuma babu damuwa gare su. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ka tuna a yayin da muka ɗauki alkawarinku da yin aiki bima fi taurati, da abin da yake cikin attaura. Warafa ana fauka kuma tsora, muka ɗago wato dutsen ɗoro faukakun a burbushinku, iktala ana muka ji Ubangiji muka cicciɓo shi min asalihi, daga can asalinsa, alaikum, muka a kanku, lamma a baitun, yayin da kuka ki karɓar ita a taura ɗin. Wa ƙunna, muka ce ku zuma atenaku, ku riƙi abin da muka zo muku da shi, bi ƙuwwatin, da ƙoƙari da ijtihadi, wazkuru ma fihi, ku karanta ma fi abin da yake cikin attaura, bil amali bihi, ta hanyar yin aiki da shi, la'allakum tattaquna annara awul ma'asiya, ko cewa ku za ku ji shayin wuta, awul ma'asiya, ko kuma saba Ubangiji. Na'am.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Summa tawallaytum, sannan sai ku juya min ba'a da zalika, bayan wannan alƙawarin da aka yi da ku.
An ta'ati gabanin da'ar Ubangiji. Falawla fadlullahi, ba dan fadalan Ubangiji gare ku ba, wa rahmatuhu, da jin kansa, lakum gare ku, bit tawbati, ta hanyar karɓar tuba, aw ta'khirul azabi, ko kuma jinkirta azaba da Ubangiji yake yi, lakuntum min al khasirin, da kun kasance daga cikin wanda suke halakakku, da tun Ubangiji ya halakar da ku. To shi lamarin Ubangiji babu gaggawa a cikin sa. Allah kasaitaccen sarki ne, kowa yana cikin damƙarsa. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Walaƙad alamtum allazina atadaw minkum fis sabti, haƙiƙa kun san wa'annan da suka ƙetare iyaka, minkum daga cikin ku, fis sabti, a cikin sha'anin Asabar. Wa'annan waƙanna hainahum anhu, wanda mun hana su, inji Ubangiji, yin farauta a ranar Asabar. Wa hum ahlu Ailata, su ne mutanen Ailatu, wanda Ubangiji su mutane ne masu su. Yawa Ubangiji ya hana su, sai aka haramta musu yin su ranar Asabar. Sai ya zamo duk ranar Asabar ɗin kuma kifi ya fi fitowa. Yawa in Asabar ta yi sai kifi ya zo ya fito ya yawa akan ƙasa, a cikin ruwa. To don haka Iblis sai ya zo yake ce musu, to ai abin da za ku yi tun ranar Juma'a sai ku sanya fatsakku, kaga duk wanda ya fita ya shiga ba zai fita ba a ran Asabar, ba za ku ɗauki shi ba sai ranar Lahadi. To saboda haka sai suka yi haka. Fa qulna lahum, Allah ya ce sai muka ce da su, kunu qiraratan, ku zamo birrai, khasi'ina, kuna makaskanta, mubidina, kuna masu nisanta daga rahabar Ubangiji. Fakanuha, da haka a take ku sai suka zama birrai din. Daga ba Ubangiji kuma duk ya halakar da su. Faja alnaha, sai muka sanya ai tilkal uqubata, muka sanya wannan uquba nakalan, muka sanya ta wato narko, ibratan, wadda za ta zamo izina, mani'atan min irtikabi misli ma amilu, wadda za ta tsare daga yin irin kwatancin irin aikinsu, lima baina yadayha, ga wanda suke a zamaninsu, wa ma halfaha, da wanda zai zo a bayansu, shine ga al'ummatan da za su zo da al'ummatan da suke tare da suke zamaninsu da kuma wanda za su zo a bayansu. Wa mau'izatan, kuma ya zamo izina, lil muttaqina Allah, ga wanda suka mashi shayin Ubangiji. Husubi zikiri, an keɓanci su almuttaqina ne da ambato, da annahumul muntafiquna biha, domin su ne masu yin amfani da abin da ake gaya musu na wa'azi, bi khilafi gairihim. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.